Abin da zai canja, ma'aikatar ƙananan hukumomi tana nan, ma'aikatar ƙananan hukumomi ce da take kan doka, kuma dokoki da majalisun ko majalisun jihohi suka yi a kan harkokin kuɗi da gudanarwa na ƙananan hukumomi duka suna nan, ba wanda ya soke su, kuma ba ma mai ikon soke sun ba su majalisun abin nan jihohin ba. Abin da canja kurin shine kuɗaɗe da gwamnatin tarayya take bayarwa yanzu a aika su cikin lalita ko aljihun kowace ƙaramar hukuma, mai yiwa aljihun maimakon aljihun haɗaka da ake yi da yanzu kowace ƙaramar hukuma za a aika da kuɗin. Ƙila ɗan matsala da aka iya samu da yake an ce kowane alazi da nasa amana ko idan ka kalli cewa an tura musu kuɗinsu, akwai wanda da yawa su kuma ƙananan hukumomin in ka tura kuɗinsu nasu su kaɗai, to ba su ma da yadda za su iya biyan albashi. Dama suna cin moriyar wannan haɗakan ne a biya musu albashi bisa fahimta da sahalewa na 'yan uwansu daga sauran ƙananan hukumomi ta kan ƙungiyarsu da ake cewa da ita ALGON. Sai su haɗu collectively, sai su bayar a rubuce cewa sun yarda albashi ya zo a biya na kowa, ba sai an jira komai ba. To yanzu ko sai an jira in allazi wahidin za a yi musu, sai an musu allazi wahidin, an nemo musu gudunmawa sun biya. Ƙila in kana da wani canji, waɗannan ne canji. Amma dai duka yadda abin yake, na tabbata gwamnoni suna nan suna ta bakin ƙoƙari na bin wato 'yan guraren da ake da fahimta ko rashinta a kan wannan dokar da aka yi, abin da za ta haifa. Za a bi duka guraren da ake ganin akwai matsaloli. Gwamnoni na tabbata za su zauna da shugaban ƙasa da jami'ansa a kalli waɗannan gurare, a ga kuma irin yadda cikin fahimta da kwanciyar hankali za a gyaggyara waɗannan guraren domin duka shugabanci da tafiyar da ƙananan hukumomin ya zama tafi da shi yadda ake so. Domin duk local government da ka dakatar da ba ta kuɗinta na wata ɗaya, to ka dakatar da kuɗin malaman makaranta na wannan ƙaramar hukumar baki ɗayansu. Ka dakatar da kuɗaɗen ma'aikata na primary health care na wannan local government ɗin baki ɗayansu. Ka dakatar da biyan kuɗaɗen albashi na ma'aikatan local government baki ɗayansu. Wannan ko ba ƙaramin tashin hankali ba ne, musamman a wannan garari da ake ciki na yau. Don haka ba na tsammanin za a bari har a kai ga haka. Na tabbata masu girma gwamnoninmu suka zauna da mai girma shugaban ƙasar tarayyar Najeriya, za a warware wannan cikin kwanciyar hankali kuma da gaggawa. Maganar tallafi da ake bayarwa na mata da muka bayar jiya-jiyan nan ma a Kano, abu ne da aka dawo da shi. Ɗaya daga cikin kyawawan abubuwa da gwamnatin Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ta kafa daga shekara ta 2011 zuwa 2015, aka yi ta aiki a kan wannan, aka ci moriyar wannan arziki ya shiga hannun mutane, aka samu tallafi, aka samu wato warwasawa sosai, mata suka samu jari, masu rabo suka yi arziki da wannan, rayuwarsu ta canja, ta 'ya'yansu ta canja, suna iya biyan kuɗin makaranta na 'ya'yansu, suna iya yin bukunkunansu babu tashin hankali na 'ya'yansu, su kai su gidan aure. Yanzu ma wannan ita ce burin, shine doron wato manufa na ba da wannan 50,000 50,000 ga kowace mace, mata 100, kowace ƙaramar hukuma, kowane wata, domin a shigar da wani abu mai ƙwari a hannun mata da za su yi jari da su. Jarin 50,000 a gurin mace ba ƙaramin magana ba ce. To cikin ƙudurar Ubangiji da shi muke son a motsa tattalin arziki na ƙananan hukumomi, a motsa tattalin arziki na jihar tamu baki ɗaya, yanda arziki zai shiga hannun mutane, musamman su mata masu harka, wato an san su masu tattali ne ƙwarai da gaske. Wannan jarin Allah kaɗai ya san iya inda zai tsaya a hannunsu. Ba mamaki wata ta ci ragadada ko ta ci tsire ta cinye kuɗinta.
Amma da ragada da tsiran, ba wanda ake kawa daga Lagos, ba wanda ake kawa daga Ingila. A nan ƙaramar hukuma za a yi ragada, a nan kuma za a yi tsiran, kuma a nan za ta saya, a nan za a amfana. Wannan tattalin arzikin na gurin zai motsa, koda da kuɗin tsire da ta ci, koda da kuɗin ragada da ta sha. Saboda haka mu wannan shine saitin mu, kuma muna ganin nasara a cikinsa ƙwarai da gaske. Muna ganin yadda mutane suke farin ciki da annashuwa akan wani. Kuma muna da tarihi na abin da muka baro baya, wannan da aka yi na baya ma na 10,000 10,000, tasirin da ya yi ba ƙarami ba ne. Balantana yanzu da ake na 50,000, duk da rugujewar darajar naira nan, mun san zai taimaka wajen tsamo mata da yawa da gidaje da yawa daga halin ni'yasu da suka shiga ciki na fatara da talauci.